Da nake yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, babana Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka ɗauko Alhaji Siraja Imam ka nana shi anan a gaban goshinka, domin iya kare maka mutunci a ƙaramar hukumar, iya taimakon 'yan jam'iyya. Kuma yanzu kamar da na gaya maka, adawa ƙaramar hukumar Dala babu ita. Mu ne 'yan adawar, ni ne shugaban 'yan adawa. Na ajiye adawa, na bi wannan shugaban ƙaramar hukuma. Domin godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, mamallakin mutane, wanda ya halicce mu, samamme kafin a samar da samuwa. Hakikanin gaskiya, za a ga yau sama ta koma ƙasa. Na zo in yabi ubana mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dala bisa aikace aikacen alkhairi da ya zo iyo ƙaramar hukumar mu ta Dala mai albarka wajen kula da matasa al'ummar ƙaramar hukumar Dala. Yau a cikin wa'yansu gwaraza guda shida da ake ji da su a jihar Kano, dole sai ka sa Honorable Siraja Ibrahim Imam mai Allah, wanda ake wani da cewa ɗan Imamu kasan Allah, ga sani, ga ilimi, ga siyasa. A wannan satin yayi empowerment, ya ba matasa 'yan jam'iyya kimanin mutum 15 babura. A baya an ba mutum takwas. Kaga yayi empowerment ɗin babura kimanin 20 da wani abu, banda aikace-aikace da yake yi na makarantu, na yin kwatoci a ƙaramar hukuma. Ba iya wannan fa, har al'umma yana ginawa a cikin wannan ƙaramar hukumar tamu ta Dala.
Wai tsaya, shi wannan dama ai wannan lokacin ya kamata a ce su shugabannin ƙananan hukumomi sun fara jibantar al'amuran al'umma, duba da irin kuɗaɗen da ake shaƙa musu.
To a tun kafin a zo wannan lokacin, tun ma kafin a ci an ɗauki kuɗi an bashi, shi fasara da Imam kullum ta Allah kewaye shi a cikin al'umma ƙaramar hukumar Dala.
Ake samu kuɗin?
Eh.
A ina ake samu kuɗin kenan?
Dan abin da ake ba su tun ba ba su gidan ba. Shi mutum ne mai kana'a, mai gudun duniya, mutum ne shi mai ilimin addini da ilimin boko, sai shi ba duniya ce a gabansa ba. Amanar da Allah ya ɗauka ya bashi na al'ummar ƙaramar hukumar Dala, kullum Siraja Ibrahim Imam akan teki. Wa mu al'ummar ƙaramar hukumar Dala muna jin daɗi da wannan jagoranci da wanda Alhaji Siraja Ibrahim Imam yake mana. Kuma duk abu na biyu, muna godiya ga yadda ya riƙe al'ummar ƙaramar hukumar Dala amana, ya riƙe amanar mai girma gwamnan jihar Kano. Duk daren duniya, duk rana, idan ka kira mai girma ciyaman ka ce ga damuwa al'ummar ƙaramar hukumar Dala, sai ya share hawayensu.
Amma ina maganar aikace-aikace da ake maganar a zo a yi, kuma har yanzu shiru kake ji ba a yi su ba, sai alkawari ko kuma a gafara sa, har yanzu kuma babu igiya.
Ah, to wannan makiya ne suke faɗa, amma mu dai mu 'yan ƙaramar hukumar Dala mun san iyayi iya taimakon mutane kullum. Fa idan ka je sakatariyar ƙaramar hukumar Dala, mata, maza, yara, tsofaffi, kullum buƙata ake kaiwa, ko bakin gwargwadon iyawarsa, amanar da aka ɗauka aka bashi ta al'umma, wannan Siraja Imam iya ɗauko ta, iya tabbatarwa ƙaramar hukumar Dala.
Iya masu zuwa ofis su ne 'yan ƙaramar hukumar Dala ko kuwa?
Al'ummar da ake wakilta ƙaramar hukumar gabaki ɗaya, mu shaida ne. Ko yanzu ka tashi kana ɗan ƙaramar hukumar Dala ka ce ga matsalar ka, idan wacce zai iya ce ƙaramar hukuma zai tashi da kansa, idan ba zai iya ba zai ɗau fayil ɗinka ya kashe wani mai girma gwamnan jihar Kano. Kai an zo gabar da fa yanzu a ƙaramar hukumar Dala adawa ba shi da ita mai girma Honorable Siraja Imam. Dama mu ne muke adawar, sai mu gane cewa Allahn Annabi Muhammadu shine ba Siraja Ibrahim Imam wannan kujera. Mun zo mun waɗe, mun yi mubaya, kuma duk yadda zamu mu kare mutuncin mai girma shugaban ƙaramar hukuma yadda yake kare gwamnan mutunci. Roƙon da nake ga mai girma gwamna, babana Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka ɗauko ɗaya baban nawa shugaban ƙaramar hukumar Dala ka nana shi a nan, mai girma ka sa Alai Siraja a gaban goshinka. Da nake yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, babana Alhaji Abba Kabir Yusuf, ka ɗauko Alhaji Siraja Imam ka nana shi anan a gaban goshinka, domin iya kare maka mutunci a ƙaramar hukumar, iya taimakon 'yan jam'iyya. Kuma yanzu kamar da na gaya maka, adawa ƙaramar hukumar Dala babu ita. Mu ne 'yan adawar, ni ne shugaban 'yan adawa. Na ajiye adawa, na bi wannan shugaban ƙaramar hukuma, domin shi Allah ya zaɓa mana. Kuma ba idan ana ciya masu uku, bayan ya ciya masu biyu, in ya gama wannan ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara ƙarawa.
Amma kana gani a zai iya samarwa da Abba Kabiru Yusuf a ƙuri'u, musamman ma da ake kallon ƙaramar hukumar Dala a mai yawan jama'a a garin nan?
Kwarai kuwa, idan ka ɗauko jajirtattun mutanen da Siraja Imam ya tara, idan ka ɗauko shugaban ma'aikata na ƙaramar hukumar Dala, Malam Abdullahi, iya wannan bawan Allah jagora ne shi, garkuwa ne shi a cikin tafiyar Siraja Imam. In ka ɗauko shugaban tattara haraji, shugaban rabano na ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Sani Wandawa, wa'annan mutanen suna taimakon ciyaman, za su ci wa Abba zaɓe 2027.
Me za ka rufe da shi?
Kuma abin da nake so in tabbatar da cewa, mai girma ciyaman, a matsayinka na ubanmu, akwai shawarar da nake so in baka a.
A matsayinka na ubanmu ko ciyaman ɗin ƙaramar hukumar mu, duk irin aikin alhairi da kai wa ƙaramar hukumar Dala za mu dinga zuwa muna faɗa, domin idan ka yi taimako ko ka yi asibiti ko ka yi makaranta ko kai kwalbati, sai ka ce ka yaɗa. To wallahi wallahi al'azimu, mai girma ciyaman, sai mun ci gaba da yaɗa abubuwan ka na alheri, tunda a da wasu ragowar ƙananan hukumomin namu muke tallatawa, mun shigo da kai, za mu ci gaba da tallata aikace aikacenka.